لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. A madadin abokan tafiya na waɗanda suke suna kan hanya, har da malamina da abokanina na aiki daga hukumar zakka da wakafi ta jihar Sokoto da kuma sauran ƙungiyoyin zakka da wakafi na Najeriya baki ɗaya, da kuma ga manyanmu ta ƙungiyoyin zakka da wakafi ta duniya, World Zakat and Waqf Forum, ina miƙa kyakkyawar gaisuwa da jinjina da fata alheri ga gidauniyar zakka da wakafi ta jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Amir Malam Abdullahi Lamido da sauran jigajigan waɗanda a ɗauke da wannan tafiya daga sunan zamne, wasu kuma suna can suna wannan hidima da ba zan iya kama sunansu duka ba in ambata. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku. Muna kuma godiya ga manyan garin nan, malamai da shugabanni da attajirai da musamman mata da yawa daga cikinku wanda suka yi imani da kiran Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka yi riƙo ga taimaka ma addinin Allah, kuma riƙo mai ɗorewa ƙarƙashin sadakatun jariya. Kullum yana da kyau mutum ya zan yana da wayo. Daga cikin wayon mutum shine ya bi hanyar Allah, kuma cikin zaɓoɓin hanyoyin Allah ya zaɓi mafi tsada. Ubangiji ya wajabta muna yin zakka a matsayin sadaka ga wanda ya kai ga nisabi na dukiyar kuɗi ko abinci. Bayan zakka, Allah ya hore muna sadaka, kuma ya ce muna daga cikin musulunci da hiko da kyawu shine ciyar da abinci. Kuma idan Allah yana lissafa mutanen ƙwarai a duniya, sai ka ji ya sa su cikin masu abinci. Misali zan ba mu guda biyu zuwa uku, ko da yake lokaci ba zai ishe mu sosai ba. Amma da Allah yake yabon wasu mutane da zai ba aljanna da tuwahin alhariri, sai ya ce: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Da Allah ya ce can inda yake maganan wasu bayan Allah, yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Idan Allah yana gaya maka mutanen banza kuma ya baka labarin su a cikin Alkur'ani, sai ya gaya maka cewa konan farko ya game maka guda biyu, ya kwaɗi na ƙwarai, ya kwaɗi miyagu. Ya ce: ara'aita alladhi yukadhibu bid-dini, ya ce fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Anan Allah ya gaya maka cewa masu ko alƙiyama ma ba su imani da ta, ƙarya suka yi, domin abin da suke wa maraya kuma ba su kwaɗaitarsuwa. ‘Yan wuta aka tambaye ku me ya shigar da ku saƙar, sa suka ce lam naku minal musallin. Ta ce ba salakakum fi saƙar, ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. To ciyarwa a musulunci da sadaka manyan abubuwa ne. To amma daga cikin sadaka mafi girma ita ne sadakatun jariya. Waƙafi na cikin sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Wannan gidauniya ta zakka da waƙafi ta kawo wajibi na zakka, kuma ta kawo waƙafi. Waƙafi kuma shine sadakatun jariya.
Ƙullawa da Allah mai girma da ɗaukaka na bashi rance-rance mai kyawu, tun da Allah ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wani wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Dan haka muna roƙon Allah ya ba mu iko mu yi wannan aiki, mu yi da ƙarhinmu, mu yi da lakkanmu, mu yi da ɓargonmu, mu yi da aljihunmu. Kowanne daga cikinsu Allah ya hore maka abin da za ka bashi. Shi ya baka amma ya ce ka bani, in ka bani in linka ma, in linka ma, in linka maka. Saboda haka yau magana bunƙasa tattalin arziki ko kuma gidanki, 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 kamfaninki. Wannan maudu'i, alhamdulillah, a matsayinki na mata aure ko a matsayinki na ɗiya, in baki da ɗakin aure, kina da gidanku. Don haka gidanku kamfaninki ko gidanki kamfaninki. To me ake nuhi da gida a nan? A cikin nitawa magana da zan yi, in na ce gida a nan ina nuhin gidanki da kika aure, ko gidanku inda an kahe ki, ko gidan yayanki inda kike, ko gidan ƙaninki inda kike, ko gidan wani ɗan uwa naki da kike zaune, duka dai ana nufin muhallin da kike zaune a yanzu. Sannan me ake nufi da kamfani? To kamfani shine samar da wani abu wanda za ki aiki da hannunki domin ki samu ƙaruwa ta abin shigowa na aljihu ko na lada ko na ɗaukaka ko na wani abu mai kama da shi, domin a samu ƙaruwa. Abinda malamai suka gaya mana cewa daga cikin mafi kyawun abinci shine wanda ka yi da hannunka. Har aka ce Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana ci daga abin da ya yi da kansa. To a nan ina son a fahimci cewa ciniki da samun ƙaruwa ba wai ga abin duniya ɗaya ke ba, ga abin har ga lahira. Kada mu yi ta kallon duniya, don shi musulmi a duniya mazara'atul akhira, duniya ita a wurin shifkan lahira. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu rayuwa, ya ba mu duniya, ya ba mu abin da ya ba mu na ilimi da rayuwa da hankali da duk abin da Allah ya ba mu don mi? Domin mu yi guzurin zuwa lahira. Saboda haka a wannan zamani idan muka ɗauki abin da ya kamata ki kula da kamfaninki na farko a gidanki, ribarki ta farko shine ki wa shugabanki da'a, mijinki ko babanki ko wanki ko ɗan wanda ya aje ki gida ne ya ruha miki asiri, kina ƴar uwarshi ko kina ƙaunar shi ko kina ƴar shi ko kina matar shi, yau wahala baki san wanda yayi ba, ya shiga tudu, ya shiga ya faɗa rafi, ya samu abin da ya ginin gida ko ya ɗauki hayar gida, ya samu inda za ku tsugunawa, har ki ce gidanku ko kuma ki ce a gidan mijinki ko ya ce gidana. Wannan wata ni'ima ce daga Allah. To ke ki gode ma Allah ta yi masa da'a, domin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan mace ta yi imani da Allah, ta tsare sallolinta, ta yi azumin da Allah ya ɗora mata, ta wa mijinta da'a, idan ta mutu za ta shiga aljanna. Za ta shiga aljanna ubangijinta. Ma'ana akwai ruwa ɗan wurin, akwai ruwa kaɗan? Yawa. Idan Idan Allah ya ƙaddari kin kai wannan, za ki shiga aljannaki. Da ka ciniki na farko tsakaninki da Allah, ki zauna da mijinki da gaskiya, ki zauna da mijinki akan ɗa'a. Kuma don me ake wa miji ɗa'a? Don Allah. Na biyu, ki zauna da iyayenki akan ɗa'a. Don me aka yi musu ɗa'a? Don Allah. Idan yayanki ne ya aje ki a gidan shi, ki yi masa ɗa'a. Don me? Don Allah. Allah ya ce ai biyayya ga na gaba. Na biyu, ki kula da yaran da Allah ya baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba yara 'yan mata guda biyu ko yara 'yan mata guda uku, aka dawo har biyu, bayan an haife su aka yi tarbiyyar su har suka tashi suka kai ma'isar waɗa, aka yi musu aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aljanna ta tabbata gare shi. Idan Allah ya baki 'ya'ya, ya baki kanhwanin lada, ya baki hanyar zuwa aljanna. Ke tarbiyyar su, su san Allah, su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su riƙe ibadarsu. Sannan ki kula da gida gaba ɗaya, ki kula da tsaftar shi. Sannan ga wani kasuwanci. A lokacin da matar Sayyidina Ali radiyallahu an karamallahu wajah, surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana aure da 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu Zahra. Ya ga tana wahala a gida, ta shayar da doki ruwa, ta kankamta wannan, ta kankamta wannan, ta dafa abinci, tana muzunhu. Kun san muzunhu? Ba ku san muzunhu ba? Kun san mutum ya kai gwauro ya kai mari? Kun san da wannan? Yawwa. Suka ga cewa ya ga tana wannan, ta kai dungu, ta kai mari. Kun gane wannan shi ko? To shine ya ba ta shawara ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samo cikin kuyangi, an samu an raba, a ba ta wadda za ta taimaka mata. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba ta ba, sai ya gaya mata bare ya ba ta abin da shi wannan. Idan kuka zo za ku kwanciya da ke da mijinki, ku ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Ashe zikir a gidan mijinki hanya ce ta buɗe aljanna, hanya ce ta samun walwalewa da ƙarin arziki a gidanki. Shi ma kanhwani ne na samun lada da ƙarin arziki a nan duniya. Ya ku ‘yan uwa mata, ya ku shugabannin zakka da waƙafi a jihar Gombe, yau ga mu cikin wani zamani. Yunwa ta baki ta yi yawa. Ko akwai wanda bai karin kumallo ba wurin ga saboda yunwa? To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa kwana 3 ba a yi girki ba. An taɓa watanni gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da za a hasa wuta a dafa. Saboda haka yunwan mu akwai ta gaskiya, akwai ta ƙarya. To amma mu yadda tunda ana faɗin yunwa, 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 to mun jiya akwai yunwa kenan. In ma babu yunwa, ko akwai yunwa, akwai tsadar abinci. Kowa ya san nawa kwanon masara ya koma, nawa kwanon shinkafa yake, yau buhun suga nawa ya koma. Yau ina maganar jarkan manja? Su jarkan man gyaɗa sun yi ƙarfin talaka. In aka dawo wajen spaghetti, kai ko indomin ga da ake cewa da a kaɗo a kawo da naira 100 ko 200 a kawo indomi, yau sama ta wa yaro nisa. To shi kan nama sai wani da wani. Ƙwai an ce ya koma ko 150. Kenan dai kashi ya game. Saboda haka yunwa, tsadar rayuwa, ƙarancin abin hannu. Abin da sa na ce ƙarancin abin hannu dai yana cikin Abin da an muhallin shahid na maganar mu yau. Abin hannu ya yi kaɗan, iyakar ki kurin ki miji shina aiki, ana ba shi albashin 100,000 ga wata. Ɗiyanku na nan, kuɗin makarantar boko, kuɗin makarantar islamiyya. Abincin gida na nan, in ya ɗauko buhun Dangote, rabin albashi ya ƙare. Akwai maganar kuɗin lantarki. Lantarkin ma ba a samu sai kun gama da injin. Akwai kuɗin mai, akwai kuɗin gyaran mashin ɗin da yaka hawa. Man mashin ɗi ne ma an ka taga gaba ya canye 1/3 na albashin. In an ka rubuta muku magani asibiti, ko hoto zaki ko magani zai saye, in an ka raba albashin ga biyar, kashi ya ƙare. Kenan dai abin hannu ya ƙaramta, musamman ga ma'aikacin da ya dogara ga albashi. Mai ƴar ƙaramar sana'a kuma gaba ɗaya ma jalli ne bai yi 50,000 ba. A ciki ne ake ci da, a ciki ne ake sha. Yau sama ta wa yaro nisa. Don haka a musulunci namiji ne zai baki duk abin da kike so. Duk abin da mace ta ji tana so, mijinta ne zai bata. Ya baki abinci, ya baki abin sha, ya baki masauki. In baki da lafiya, ya samo miki magani. In kina jin kwaɗayi, ya so miki ma nama. In kice ‘yan na lutsa kika so, a biɗo ‘yan na lutsa. In kice kihi kike so, a biɗo kihi. In kice gwadda kike so, a biɗo gwadda. In kice son kike a yi fruit salad, a haɗa gwadda, a haɗa, me ake ce mata, apple, a sa pineapple, a gama da ayaba, a zazzage lemu a sha. To sun yi ƙarfin talaka, sai mai tsimi da tanadi. In ba haka ba, kina hanyar asibiti, sai dai ki tsinkai apple can ja bakin mai kanti tana baki shawa, kina haɗiye mai har ki shiga asibiti. Amma ga yanzu sayanta, to in kin matsa ma mijinki da sayan apple, ko ya hijira ya bar miki gari, ko ya biɗi jidali ku yi don ki koma gidanku ya huta. Saboda haka yau abin hannu ya yi kaɗan, kuma matsala ta yi yawa. Kuma a cikin haka, to sai ya zama na kyauta tana sa soyayya. Za mu yi magana. Me ya sababin wannan halin da muka shiga? Akwai matsalar barin Allah da hanyar Allah. An wa Allah tawaye, shi adda sama, shi adda ƙasa, shi ya yi mu, shi adda ci, shi adda sha, shi adda komi. An butulce mai. Yau an ce Ƙur'ani ba a biya ta ya, mun bi Turawa, an ba Ƙur'ani bisa ga dole. Ba don muna so ba. An aji shari'a Allah, an ɗau shari'ar Turawa. An halatta riba, an haramta kasuwanci. Duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi, nisanta ake gare shi. Ya ce a yi adalci, an dawo ana zalunci. Ya ce a kula da marayu, an ƙi. Ya ce a yi wa uwaye ɗa'a, an butulce musu. Abubuwa dai da yawa ga sunan sun zama mana sababi. Taimako ya ƙaramta. Rashin ba da taimako ya jawo muna wannan damuwa. Domin duk wanda ya ba wani, Allah zai ba shi. Rowa ta bice mu. Saboda haka me zai sa abinci ba zai yi wuya ba? Sabo ya yi wuya, an hana zakka, bankuna duk 'yan riba ne sai ƙalilan. Kuma mutane tausayi ya ƙaramta cikin rayuwarsu. A irin wannan yanayi da irin wannan hali da muka samu kanmu, to akwai buƙatar mata ku tashi tsaye ku sa hannu, ko la'alla saboda ku mu samu gafara, mu samu jinƙai na Ubangiji, domin ganin cewa mun fita daga cikin wannan yanayi da muka samu kanmu. Don haka ina ba ku shawara, daga cikin abin da ya kamata ku kiyaye shine istighfari. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. A yawaita istighfari. Idan zan tsaya in tambaya, in ce ke, Istighfari nawa kin kai yau? Ke nawa kin kai? Ne nawa kai? Ke nawa kin kai? Ke nawa kin kai? Kai nawa kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ina roƙon Allah gafara fiye da sau 80 ga wuni. Ga wani hadisi, wallahi ina roƙon Allah fiye da sau 100 ga wuni. Annabi ma'asumi na, amma da ni da ke kamfanin zunubi muke. Sau nawa mun ka roƙi Allah gafara? Ashe ya zama wajibi yanzu gare ki, bayan kowace sallar subahin da bayan kowace sallar magariba, aƙalla ki yawaita istighfari. Ban ce sai ke yi 100 ba, amma in kina iya yi ki yi, in ma za ki iya yin 1000 ki 1000. Ya kamata mu yawaita istighfari. Albarkar kaza ƙadangare ka shan ruwan kasko. Idan ki yawaita istighfari, gidanku mijinki sai Allah ya mai buɗi, Allah ya gafarta miki, Allah ya gafarta mishi, Allah ya wa ɗiyanki albarka. Ko kuli-kuli da ƙarago kike sayarwa, Allah ya sa mishi albarka. Ki yawaita addu'a. Muna wasa da addu'a. Annabi Hud, Annabi Yunus, tasbihi da addu'ar da yake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce ba don da ya zamo cikin masu wannan tasbihi ba, suna wannan addu'a, lalabisa fi batni, da Annabi Yunus ko da ya zamna cikin cikin kihi ila yawmi yub'athu, har ran tashin alkiyama. Ashe in mun ka yawaita istighfari, muka yawaita tasbihi da tahmidi da takbiri, muka yawaita addu'o'i, asallah, Allah yana kusa ga yaye muna abin da muke ciki da yadda ta da amincewa ta. Ya Allah, ka yi muna haka. Sannan a yi riko da sababi. To nan ne maganar da su zakka da waƙafi ta gidauniyar Gombe suke son a ƙara bayani a kan shi. Meye sababi? Akwai daga cikin sababi guda uku da nake so ƙarƙashin wannan nukɗa ta uku, da na yi magana istighfari, na yi magana addu'o'i, can sama na yi magana ɗa'a, na yi maganganu da dama dai. To yanzu mun shiga magana ɓangaren sana'o'i na duniya da za su zamo sababi gare ki ko gare mu domin ƙari da lulwanta arziki. Idan arziki ya ƙaru, sai aikin alheri ya ƙaru. Idan arziki ya ƙaramta kuma, aikin alheri sai ya yi wuya. Kowa ya roƙi Allah tsari daga talauci. Talauci da kahirci gida guda suke, ko katanga babu tsakani. Akwai tsoron in ana nan a faɗa nan. Saboda haka, ya Allah, ka ba mu imani, ka tsare mu na imanin mu, ka tsare mu daga talauci duniya da lahira. Daga cikin sana'o'in da nake so mu yi magana, ina so mu ɗauki guda uku kawai. Sana'a ta farko, abin da ya shafi ɓangaren kiwo. Sana'a ta biyu, abin da ya ƙunshi shuke-shuke. Sana'a ta uku shine sarrafa abin da aka aikata na kiwo ko abin da aka aikata na shuka. Ya ku yan uwa mata, ina yi muku dai fata alheri, kuma ina yi muku jinjina, musamman haɗin kan da aka samu tsakaninku da gidauniyar zakka da waƙafi ta Gombe. Gare ku ne aka fara ganin adashin gata a Najeriya da wannan siga. A gare ku ne ake ganin irin wannan haɗin kai na mai da abu ɗan kaɗan shi zan babba. A ƙarƙashin zakka da waƙafi da ba ta gwamnati ba, ba ta masarautu ba. Muna da irin waɗannan ayyuka a hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto. Da abokaina sun zo, akwai 'yan pamphlet ɗin da za mu ba ku, za ku ga abin da muke ce shirin Kasbo. In muka ce Kasbo a nan, muna nufin kaza ka Kasbo, ka kaza zabo, ka kaza za za zabo, kaza zabo. Saboda haka shi muke ce ma Kasbo. Menene shirin Kasbo? Shirin Kasbo shine za mu samu mata waɗanda suka yadda za su iya kiwo na kaji, sai mu ba su kajin Hausa guda huɗu ko biyar da zakara, mu ba su kuma ƙwan zabo. Idan suka yi ƙwai waɗannan kajin, sai su ɗauki ƙwan kajin su cinye, su dafa ma 'ya'yansu ko su sayar in ba sa ci. Sai mu ba su ƙwan zabi, Sai su saka ƙwan zabbi a cikin kajin nan. Idan kajin nan guda biyar ne, suka sa musu ƙwan zabo kaman guda 10 10 ko sha biyu biyu. Muna sa ran in sun yi yadda muka ce su yi, in Allah so za a ƙyanƙyashe musu ɗan zabo tsakanin guda 50 zuwa guda 30 zuwa guda 50. A damina guda, kamar yanzu in aka fara cikin wannan wata ko aka fara cikin watan da zai shigowa, za a wayi gari ko da ake kaiwa ƙarshen shekara, mace tana da zabo guda 20 ko 30 ko 40. To a cikin zabbin nan guda 30, kuma can tana da kaji, to sai ta rage. In ta rage ta sai ta sayo akuya. Akuyan nan in ta yi sa'a a ƙarshen shekara ta sai akuya, kuma aka so akuya mai ciki. La'alla kahin wagga magana da muka yi shekara ta dawo wata damana ta faɗi, kila akuyan nan tana da 'ya'ya biyu ko tana da 'ya'ya uku. Domin in ke sai akuya da bismillah, to ba mamaki akuyar nan ta haifi 'ya'ya uku cikin farko ko ta haifi 'ya'ya biyu. To a lokacin ga kaji, uwayen kaji kenan, ga zabbi cikin waɗanda kinka rage, sannan ga akuya ta fara haihuwa. To shi muke ce ma kaza zabo, kasbo. To daga kasbo ɗin nan, idan mace mai tanadi ce, in ta yi wanke-wanke, ta ba wannan akuyar ta sha, wannan kajin in gidanta na ɗan da fili, tana yi musu ɗan waci na wani ƙamzo da ɗan abin da ya samu, ana ɗoɗamawa, tana iya ma shuka 'yan wasu abubuwa ta samu iri, ko a kasuwa tana iya aika a kwaso mata, a sayo mata irin hacin nan wanda ya lallace tare da ƙasa. Ai in ta watsa zai fito, in ta bashi ruwa zai fito. Kajin nan nata, zabbin nata za su rinka cin wannan tsawon gero ko dawa ko masara wanda ya fito yana ɗan ƙarami. To daga nan in Allah ya mata albarka sai ta yi ta tafiya. Su ma awakin nan idan suka yi yawa sai ta tara su kamar guda 10, sai ta sayar, sai ta sayo maraƙa. Ko kuma in ta ga awakinta sun zan guda biyar ko shida, tana iya sayarwa ta sayo tunkiya. Da haka ga kaza, ga zabo, ga akuya, ga tunkiya. To ita ma tunkiyan nan da akuya in suka jera, kahin shekara kowacensu za ta haihu. To daga nan ne in ta ga ma kiwon zai mata yawa, to tana iya saida ɓangaren awakin nan, ta bar akuya ɗaya ko biyu, duka ta gama, tunkiya ma ta bar ɗaya ko biyu. Kuma in kai sa'a ma tunkiyan nan sai ta sai musu, sai haifar musu ragon layya. Sai ki niyya, Allah cikin ga da aga tunkiyar ga, ina roƙonka in za ta haihuwa Allah ka sa ta haihi rago. Kakki addu'a kar ta haihi rago, ta haihi tunkiya, don kan mijinki ya samu na layya. Yan kai ki ce mai gida ce ragon ga na tunkiyar ga za mu ci gaba da bashi abinci, in Allah ya so layya baɗi mai zuwa ka ɗauke shi kai layya, na baka shi saboda Allah kai layya. Kun ba sai ke to cikin yare kina faɗa miki na ba uban ku ragon layya. Yawa. Ba sai ke zo kina faɗa mai mutane ba, na ba uban ki ragon layya. Ki bari daga shi sai ke cikin ɗaki. Rannan komi ya yi daidai, ki dube shi ya dube ki, irin dubin nan da kai na nina, ke ta nina. Sai ki ce mishi, ka san abin da ke so in gaya maka yau? Ya ce, albishirinka. Ya ce, goro, kila ma yana da geme wanda irin na ki kama ki dan bubbuge shi, ki ce mai, zan haɗa maka wani abu yanzu mai daɗi. Kawo kunnen ka in tara maka. In dai daga ke sai shi cikin ɗaki yana tara miki kunne. Amma waje na gaba ga ɗiya ne in kice tara kunnen ka in ga sai ce, me kika ni? Me kika ni? Ni wasu irin warkin ka baya. To amma cikin ɗaki ce tara kunnen ka, tara kunnen ka in faɗa maka wani abu, zai tattaro shi, in ma yana da rawani irin nawa ma zai cire shi. Ya cire ya ce, faɗa min, ce ragon nan da ka gani waje, eh, na baka shi har abada kai layya. Shikenan. In yayanki suka tambaye ki, ah, mama, ragon ga ba an ce za a sai da shi ba a yi kaza, ki ce, a'a, rago nan dama na wani ragon, ai ragon na babanku ne, dama ba nawa ba ne, nashi ne. Ai da kai da mina na kaya duk mallaka wuya ne ko? Da kai daga sai ku yi musu tarbiyya tun farko su gane da su da abin su duk namijin su ne. Duk mutum za ta ce wa ke kwacce ma miji baba, to shi na kwana marayi. Ba haka ba ne, ba huɗuba mai kyau bace. Huɗubar jahilai ce, ku ba taku bace.
Da ke da abinki duk in mijinki, da ke da abinki duk in mijinki ya unhwana da su, me ya rage ki? Me ya rage ki? Me an kai duniya balle ta ɓata miki rai? To a nan ne dai nake son ku fahimci irin wannan tsari na kaza zabo. Amma abin da muka gani da a wannan tsarin shi ma Allah da na sani da wuri da na zo muku da slides waɗanda ya aka saka za ku gani ra'ayul ayin yadda muka ba wasu mata, za ku gan su tare da zabbinsu, za ku gan su tare da akuyoyinsu, wasu za ku gan su tare da shanayensu. Mu muna cewa nagge a Sokoto. Za ku ga mutane tare da wato shanunsu, kuma mutanen ƙauye. Za ku ga kuma suna sana'o'i daban-daban, su ɗebo kaba su yi giya, su ɗebo abubuwa daban-daban suna yi. Wata na yin masa da take sayar da sauransu da wannan za mu kai gare shi. To wannan alhamdulillah idan kuka riƙe wannan tsari yana da kyau. Akwai wani tsari kuma wanda kina gidanki za ki yi kuɗi. Shi ma wannan mun fara gehe-gefe, amma za mu yi aiki tsundum a cikin shi. Kuma ku saurare ni da kyau ku ji. Shi ne kiwon tantabara. Tantabara wani tsuntsu ne mai shawa, wani tsuntsu ne mai tsafta. Tantabara wani tsuntsu ne mai yawan haihuwa. Masu rubutu sun ce tantabara a shekara tana iya haihuwa sau bakwai. Sannan tantabara yanzu akwai wadda gurbinta 2,500 ne, akwai wadda gurbinta 5,000 ne, akwai wadda gurbinta, an ce gurbi mace da miji, mata da miji. Akwai tantabarar da yau 10,000, akwai tantabara mata da miji 20,000, akwai tantabara mata da miji 50,000, akwai tantabara mata da miji 100,000, akwai tantabara mata da miji 200,000. Duk akwai su, kuma duk na ga wasu daga cikinsu, mafi yawa na gansu. To, idan mace za ta yi kiwon tantabara, ko a kicinta, ko a store, kai a wasu wurare ko a ƙarƙashin gado mace za ta iya kiwon tantabara. Za a iya samun mata ɗan kwali wanda za a saka mata ta yi gije, ta yi nasa ƙwai, ko a samo mata tukunya ‘yar ƙarama, a ɗan aza guda biyu, uku, huɗu a saka ta. In dai ana ɗan yi mata watsi tana samun abin ta ci tana dawowa, to sai ku iske nan da nan ta yi ƙwai, nan da nan ta ƙyanƙyashe, nan da nan ɗiyan su ma sun fito, nan da nan ɗiyan su ma sun fara hira fiye da yadda mutum shike zato ko kamar yadda mutum yake tsammani. To wannan yana ɗaya daga cikin kiwo wanda idan Allah ba mu iko mun kiyaye mun riƙa irin wannan kiwon, to cikin yadda Allah da amincewa ta za ka iske mace ba za ta rasa kwabon kashi ba, ba za ta rasa abin kore ma bakinta ƙuda ba da yadda Allah, har zuwa wani lokaci wanda zai abin da nata zai bunƙasa ya wuce yadda take nufi. Wannan yana daga cikin abin da nake son cikin yadda Allah da amincewa shi ku fahimta a cikin wannan tsari. Shi wannan kiwon tantabara yana da sauƙi, kuma macen da an riƙe da marayu yana da kyau ta lizimci kiwon tantabara. Ga albarka, ga jin daɗin yaran, ga ɗauke hankalinsu daga wasu abubuwa na banza, ga tarbiyyarsu a wajen ɓangaren kiwo da hankuri, sannan ga tarbiyya wajen nuna ma 'ya'ya yadda za su samu na kansu ta hanyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amince ya yarda. Don haka kiwon tantabara, yau tantabara in akwai tantabara 1000 a kasuwar Gombe za a sayi ta, a kai ta Lagos. Lagos ana son tantabara, kuma in kina iya kiwon tantabara, ki yi kiwon tantabara fara. Fara ɗin nan duk sadda an ka hidda ita wurin saisuwa ba ta shan iska. Sannan kuma akwai waɗanda ake ce ma yanzu a improved variety na ita tantabara, akwai irin su Bullet, akwai irin su kala-kala dai, in kin ji sunayensu ma sai ya baki mamaki. Akwai wani yaro na da ni mamaki rannan, wai turu wannan hanyar ta handset, wai daga nan Adamawa ya sai tantabara an ka kai mai ita har Sokoto, kuma bai taho ba fa. Shi ko da Sokoto wai ya saishe ta ko Cotonou ko Benin. A Ni ce to, wato wannan ma dama ni ina yaro na kiwon tantabara, Allah ya sani. Kuma in ana kiwon tantabara, in kwaɗe ya taso muku kuna magani ne. Akwai abin da ake ce ma 'yan na lutsa. Kun san ko lahira akwai 'yan na lutsa ko? Yawwa. Saboda haka idan kuna kiwon tantabara, za ku iya ɗauka 'yan na lutsa ku yanka kamar ɗan shanana, ku sha daɗinku, ku ji daɗinku, halan malak. Saboda haka yana da kyau a kula da waɗannan ababe da kuke ji ina ambata: kiwon kaji, kiwon zabbi, kiwon tantabaru, kiwon awaki, kiwon tumaki, sannan kiwon nagge idan kuna da hali. Muna nan za mu shiga research game da kiwon raƙumi da alfanun shi. Bayan wannan, 'yan uwa mata, akwai daga cikin shike-shiken zamani, shi ma tun jiya na so in samu lokaci in zo muku da wani tsari sabo wanda abin akwai wani noma da ake ce ma aquaponics, kuma akwai noma da ake ce ma hydroponics. Sannan yanzu a gidanku ko ba hili ana noma. Ina tabbatar miki yanzu gidanki wannan tebur gashi, in aka raba shi huɗu ko aka raba shi uku, in shi kaɗai ne filin da a gare ku, idan mijinki zai yadda, daga sama ki ɗan samu su 'yan wayoyi ki saka wayoyi, ko ma ki saka wani zare, ko ki sa igiya ki ɗaura daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, wuri ɗan kaɗan. To yanzu ana samun grapefruit a Zaria, ana iya sawo shi mota a kawo miki guda ɗaya ko biyu ki shuka. In ya taso ya yi inuwa, grape ɗin da zai yi miki ɗiba farko ta isa ki jalli. Akwai yanzu nan wannan siminti, jikan siminti, idan ba ku da isasshen fili a gida, kina iya so jikar siminti, ki samu shara, wannan ƙasa da shara da taki ɗin nan, ki cika jikar siminti, ki jera guda uku, ko ki jera guda biyar, ko ki jera guda 10. Za ki iya shuka dankali ciki, za ki iya shuka tumatur, za ki iya shuka, me ake ce mata, masara. Za ki iya shuka abubuwa da yawa da kika so a wannan wurin, kina bata ruwa a bakin ƙofar ɗakinki. To balle in kuna da fili, za ku iya shukawa. Ni ina ganin zamani ya yi da ya kamata yanzu duk macen da ka iyawa ta taimaka ma mijinta, ba sai ya so alayyahu ba, ba sai ya so zogale ba, ba sai ya so kabewa ba, ba sai ya so sure ba. Sure, eh, yakuwa, eh, ba sai ya so yakuwa ba, eh, yawa, ba sai ya so yakuwa ba. Saboda a ƙofar ɗakin ki yanzu, idan kika samu wannan jakar siminti, kika yayyafa mata irin alayyahu, kika ba shi ruwa, shi alayyahu cikin sati 3 ya isa a yanke shi a sa wani. Da Allah baki taimaka wa mijinki ba? Ko da ma ya baki kuɗin alayyahu ne, ran nan ya dawo ki ce mai ga wannan, ki ba shi naira ta 100 ko naira ta 50, ce menene kike bani? Ce kuɗin alayyahu na cikin kuɗin abincin da ka bani, akwai kuɗin alayyahu, ci kuɗin cefane. To ga kuɗinka na alayyahu, alayyahun da na shuka bakin ƙofar ɗaki na, shi na na ɗiba na yi muna miya da shi, ba sai ka biya ba. Sai ya ƙara jin yana son ki, ya ƙara jin ke mai amana, ya ƙara saki jiki. Inda dama ya yarda da ke 99.9%, yanzu sai ya game 100% ya yarda da ke. Saboda ya ga ke zan mai tausayi, ke zan mai tausayi, ke zan mai amana. Don haka wannan shuke-shuke yana yiwa. Idan kuka koma gida yau, kowa ya je ya gwada. In baki da jakan siminti, samu ko wannan jakan na Bakko, ko wannan mi kuke ce mata, Bakko ko Abigail, ko wanda ka iya riƙe ƙasa. In ma babu, samu kwando. In ba kwando, samu tsohuwar randa, tsohuwar tukunya, sai ki aje ki jejjera. Ga dai tsafta, ba zai ɓata wuri ba.
Kuma in kika sa tumatur, tumatirin akwai da za ki kafa masa icce. In kika kafa masa wani icce ciki kika ja, shi ake ce masa staking, sai ki ja shi sama. Kin ga miyan guro? Za ki iya shuka miyan guro, ki shuka miyan guro, kuɓewa, kuɓewa nake ne. Kuna iya shuka miyan kuɓewa, kuɓewa kun shuka, kun shuka, in ta fara 'ya'ya, akwai miyan kuɓewa da ke fara 'ya'ya kwana 40. Shi ma in rada aka yi miyan kuɓewa, ya ga ya sha miyan kuɓewa, ta sha daudawa, ta sha gishiri, madalla, ta sha dahuwa ba irin dahuwar tsohi. Kun san akwai dahuwar tsohi kuma akwai dahuwar ku. Ku dahuwar ku yanzu na ana banka mata wuta, ba, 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 an gama. Amma su tsofaffi tasu dahuwa sannu sannu ne, ba sauri. To irin wannan dahuwa ita ta mutum ka sha yana ƙamshi kuma yana santi. Ku ko taku tsakanin warin manja ne ko warin magi ne ko warin mene, saboda ai ba, ba, ba. A'a. To saboda haka wannan ɗin in aka yi mai miyan kuɓewa ta kama shi sosai, sai gaya masa kuɓewan nan ce ta bakin ƙofa. Kun ci da hannunku, ke rage mai expenditure, ke samu girma a wajen shi da aminci da ɗaukaka, ke koya ma 'ya'yanki abin ƙwarai. Na so in taho da hoto da tsari na hydroponics da kuma hydroponic and aquaponics. To tun da zarafi bai bayar ba, akwai wani mutum da ya rubutu mai kyau, wanda shi kuma abokin taronmu ne, kuma wani consultancy suke yi, ya yi a kan abin da ya shafi tumatur. Ba zan ɓata lokacinku ba, amma bari in nuna muku ɗan ƙaramin abu ga tumatur. Tumatur ba shi ne ya kawo kuɗi ba. Tattasai da attarugu da tonka, shi kuke ce mata shi ko? Chili. Sun fi shi kawo kuɗi. Barkono. To, sun fi shi kawo kuɗi. Sun fi shi kawo kuɗi. Kuɓewa ɗin nan da muke magana ta fi tumatur kawo kuɗi. Masara, idan aka samu wuri mai kyau, aka yi ta bisa ga wadda aka ce a yi ta, mita, santimita 25 tsakani, aka samu iri mai kyau irin su Oba Sufa, to za a iya samun masara duka za ta iya yin ci kuɗi. Amma bari in ba ku misali. Abin da ke cewa in za ka yi noman tumatur, ka samu hili wanda mita 20 sau mita 30. Ok, 'yan mintota kaɗan suka rage, insha Allah zan gaugauta. Wannan ɗakin daga bakin ƙarshen wancan zuwa wancan ƙarshe bai wuce mita 20 ba. Kun ga kenan mun samu faɗi ko? To tsawo sai a ce misali kamar wannan a ɗauka daga can ƙarshe a jawo layi a kawo nan, sai a raba wannan biyu, shi ko sai a ƙara, shi ne tsawo. Kenan yanzu muna iya cewa mita 20 daga nan zuwa wancan block, in ka hita daga nan, hilin da annan bakin wannan ɗakin, daga nan zuwa wancan block, sannan tsawo daga can ƙarshen gini, ba wannan block ɗin ba, zuwa abin da kai bakin titi, iyaka faɗi kenan, shi ake ce ma mita 20. In kuna da shi a ƙauyenku, ko kuna da shi a unguwarku, ko ku samu wani gida cikin gidajen da aka fara uncompleted building ba a gama ba, to ku gwada ku gani misali a shuka tumatur. Wadda ta samu irin wannan hili, ta bi tsarin da anka ce a yi ta yi shuka, za ta samu gindin tumatur tsaye guda 4,500. Masu lissahi sun ƙididdige cewa kowane iccen, kowane gindi na tumatur idan aka shuka shi, wato zai ba da ‘ya'ya guda 10. ‘Ya'ya guda 10 Sau 4,500 zai baka ɗan tumatur guda 45,000. Shi kuma kwando wanda aka awo da shi da ake sai da tumatur, kowane kwando yana ɗaukar tumatur 500, ɗan tumatur 500. Don haka idan aka ɗauki 5,000 an ka raba su da 500, 45,000 aka raba su da 500, za a samu kwando 90. Ɗan ƙaramin kwandon nan guda 90, kowannensu ya danganta ga sadda za ka sayan tumatur. Duk mai miya da tumatur cikin ku nan yanzu ta san ko nawa yake. Don haka tumatur akwai sadda yake da tsada, akwai sadda yake da arha. Kuma kamar yadda aka bincika a kasuwa, ana sai da tumatur tsakanin 10,000 zuwa 30,000. To mu ɗauki ba a samun 30,000, sadda za ki ɗebe tumatur iya kashe 10,000. To 10,000 sau 90, 900,000. To 900,000 can an yi lissahi na cewa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddari mutum zai shuka wannan tumatur har ya kai ga wurin ɗebe shi, to zai kashe kuɗi 292,000. Zai sai da tumatur 900,000. Idan ya cire, zai ga cewa ya samu kuɗi da suka, bayan ya ɗebe abin da ya kashe, 600,000 a irin wannan plot na can zuwa can, daga nan zuwa can. To idan mutum ya yi wannan tumatur, a kowane wata 2 mutum zai iya ɗiba tumatur irin haka. Don shi tumatur daga kwana 60 ana fara ɗiba te, kuma ba daɗewa aka gama ɗiba te. To yau a ce kowane wata na mutum, ko kuma cikin wata 2 da ka yi wannan tumatur, ka samu 600,000. Kenan kowane wata ka samu kuɗin shiga na 300,000. Maganan Malam Abdullahi Lamido ta hito cewa kina gidanki ki samu abin da ko mai aiki bai same shi ba. Tunda yau duk wanda a wurin ga nan da kuka gani, in dai ba wani kamfani shiga aiki na daban ba, duk wanda a wurin ga ban san mai albashin 300,000 ba. Kila sai permanent secretary, shi da albashin 300,000 da wani abu. To ɗakin ga ban sani ba ko akwai permanent secretary. Amma in dai director na ko na state ko na federal 300,000 gare shi a wata, to ba dai yanzu ba, sai dai in an gyara albashi. Amma albashin da ni sani kan, to sai wanda ya tasamma permanent secretary, shi dai aka iya samun kila 400,000 da wani abu ga albashi ne ko 500. To ke ga cikin wata 2 ke samu 600,000. Cikin wata guda kenan kuɗinki 300,000. To irin wannan yana daga cikin wanda in mutum ya iya, wallahi sai ya samu fiye da wannan. In Allah ya masa albarka ya mai ƙashin arziki cikin, sai ya samu fiye da wannan. Wannan na ba mu misali ne akan misali kawai shukar tumatur. Na riga na ba da misali da abin da ya shafi kasbo, kaza, zabo. Na ba da kuma wasu misalai can inda an ka hito da nake fatar cewa da yake an ce mini lokaci ya yi, cewa wannan abun yana yiwuwa kuma ba bai yiwuwa ba. Kuma wata na iya samun kuɗi game da nursery. Yanzu a ƙofar gidanki in aka koya miki yadda aka breaking dormancy na dabino, ko aka koya miki yadda ake ɗaura auren iccen mangwaro ko iccen lemu ko iccen zogale ko wani icce, wannan za ki iya koyo ne. Kuma zan roƙi ita zakka da waƙafi, zan haɗa su in ba su da shi a nan, balle ma akwai a nan Gombe, wayanda za su iya koya ma ku ɗin nan matan, su koya muku yadda ake ɗaurin aure. Ba ku san ana ɗaura aure ba? Ana ɗaura auren mangwaro da mangwaro, ana ɗaura auren lemu da lemu. In suka koya muku irin ɗaurin auren nan, kuka ɗaura shi da bismillah, to za a iya samu. Saboda a mangwaraye yanzu in kuka fita nan za ku ga wani mangwaro daga nesa ya burge ki, yana ba ki sha'awa, har miyonki ya kawo ma kafin ki kai ga yanka. In ma kin riƙo mangwaron kina batun dai ki wanke ki yanka, wata ma tana tsakar yanka kin ta ɗan bulguta ta sa ga baki saboda miyau ya kawo, an matsu a kai ga mangwaron nan. To mangwaron akwai shi kala kala ne. Akwai wanda ake ce ma ga yanzu, akwai da ake ce ma jambul.
Akwai wanda ake ce ma Tomi, akwai wanda ake ce ma Peter Maiduguri, akwai wanda ake ce ma Peter Ibadan, akwai wanda ake ce ma Mabaruka. Wato yawa gare su, ba guda ba. Hakanan shi ma dabino akwai Barhi, akwai Madjul, akwai Targan, akwai misali wanda ake ce ma Daglet, wanda ake ce ma Daglet Nur. Akwai Naifo hybrid kala-kala, Naifo hybrid 1, hybrid 2, hybrid 3, hybrid 3, duk akwai su, cross fertilization. Duk yan koya muku nan, idan mace tana da shi nan bakin gida ko eucalyptus aka ce kina da su, ana sa musu ruwa, saura na cikin gida, saura kuma an yi ɗan misali da sunan waje, mai so ka zo ka sai a yi maka arha. To sai ki iske ma da pure water, ledan nan ta pure water, sai ki cika ta da ƙasa, sai ki seedling. Yau seedlings, bari in gaya muku, yana cikin abin da ke da tsada. Yanzu irin farkon daminan nan za a so seedlings. Na je wani gari, ban iya tuna suna ne, a cikin Indonesia. Su makarantarsu ta almajirai ce, aikin su kawai su yi producing ɗin seedlings, kuma suna saye ana ɗaukewa. In suka ɗarma ma ayaba aure, sai abin ya baku mamaki. Ba ambaci ayaba ba, tana cikin abin da ke kawo kuɗi. Kuma ayaba daɗinta, ita tana girma tana haihuwa, tana cikin icce mai saurin haihuwa. In ka sa ayaba guda a wannan gidan, kahin shekara ta kai ayaba biyar ko shida. Kuma ita duk inda ayabar take, in ta haihi ɗiya, ɗiyan ma tana ɗiya. Saboda haka duka wannan hanyoyi ne waɗanda za ku iya taimaka ma kanku da kanku a gidanku. Sannan in abin ya yi ƙari, kina iya rajistar kamfani. Wannan ba sai na gaya muku ba. Su Malam Abdullahi a training ɗin da an kai can baya, ina biyar ku ga yanar gizo, irin wanda su Dr. Tilde suka zo da dai sauran 'yan uwa suka yi su da yawa. To akwai da ku yi kamfani ma in ya kama. Wasu kuna yin agro kamfani, wasu kuna iya kiwon kaji. In ma ba ku iya wannan, akwai kaji maja, ana iya kiwon kaji. Wasu na iya kiwon broiler, daidai da yadda gidanku yake da girma, yadda baban mijinku ko babanku yake yadda. In mijinku ya yadda, sai ku yi. Wani miji bai son warin kashin kaji, don haka dole a bari. Wani wuri kuma kuna da wuri, amma ina ba ku shawara, kada ku yi gona nesa gare ku. Kada wanda ya nesa gona nesa gare shi. Kada mutum ya ce garinmu ai kaza kaza, zan ba da kuɗi a yi min gona. Yana yiwa ta ware, yana yiwa kuma ta warayi. Saboda haka yana da kyau a kula da wannan, dan amana tawa mutane karamci. Duk inda yake da gona, ya zan mijin kina baki damar duba. In waccan gona ba za ta yi ba mai waɗanga faɗi da na faɗa, to ga wasu na faɗa ƙanana waɗanda za ki iya yi bakin ɗakinki. To sannan sai a zo ga maganar sarrafawa. A yi haƙuri kawai in ce ɗan abu kaɗan game da wannan in aje. Saboda mi? Akwai wata sarrafawa, ba ki iya komi na shuka, ba ki iya komi na kiwo, kila ba ku da wuri, mai gidan hayan bai yadda ku yi mai kiwo a ciki ba, don sai da izini. To in zai yiwu, ki samu wani abu da kika sarrafa na abinci na sana'a. Sana'a abinci tana kore yunwa kuma tana kawo kuɗi. Abincin nan yana yiwuwa kila a ce misali in babba ne kina yin waina, tuwo ne, hura ce. A'a, yanzu duk da bukukuwan da muka yi, abin kunyan mu in za a taron mu yanzu, sai dai a ce a so Coca-Cola, a so Fanta, a so Sprite, a yi kaza. Ku tambayi shi Dr. Abdullahi Lamido, mun yi tahiya wurare da yawa da shi, musamman ƙasar waje. Sun dawo daga wannan rakiya. Yanzu nan za mu yi taron ga a ce ga soɓo an yi, ko ga tamarin an yi, ko ga kunun zaƙi an yi, ko ga wani abu an yi, sai ka ga kowa nan bai so ne. Da za a aje kunun zaƙi a nan, a aje tamarin nan, a kawo kwalbar Coca-Cola a aje wurin ga, sai ga ana ta rididda wurin ɗaukar kwalbar Coca-Cola. To ku ɗin nan wallahi kuna cikin matsalar kanku. Saboda mi? Yanzu in aure za ku yi, kun ɗauko ma kanku wani abu, sai kun yi abin da wani wuri aka yi wanda ba dole na ba. Kuma wai shin in ban yi wa da mutane ka son su yi ba, ɓaci bai karo bai lolo, ba ya ka zage ni ba, wanda ya zage ni ma shi adda kaya zuwa lahira. Amma wani duniya ta komi kai sai an ce baka iya ba, kuma duniya ta komi kai sai an wayi gari wata rana baka iya yi. Kuma shi ɗan adam in ka mai abu 100, an ka zo baka yi mai na 101 ba, a waje ne kaza na zai goge baki ya ce da ɗaya bai san unhwaninka ba. Don haka me ina wahal da kanku? Yanzu a ce duk zaman mu soɓon mu, to ga wani scientist A Anambra ne ko? A Anambra ne ko a ina ne ya yi research, ya ce soɓo na maganin kaza, soɓo na maganin kaza, soɓo na maganin kaza. To ka aji soɓo, ka so ciwo, ka siyo Coca-Cola, ko ka siyo wani daga cikin irin waɗannan kan abubuwa waɗanda likitoci ke yi muna gongo hari a kansu, amma mun laƙe kaman kaska mun ƙi bari. Amma yanzu aka yi muna kunun gyaɗa ko kunun aya, ko an kai muna misali soɓo, ko an kai muna tamarin, ko an kai muna ɗaya daga cikin irin waɗannan ababe namu na gida, sai mu ci mu sha daɗi, mun taimaki kanmu da kanmu, kuma ya ba mu lahiya. Sannan kuma insha Allahu wata rana in muna yi ne bai kai wa da aka so ba, kilan na baya gare mu za su yi shi daidai da yadda kowa ke irin nashi a duniya. Don haka mu ma kanmu muna da abubuwan da Allah ya kore muna na gyarawa, amma muka aje su gehe. Don haka da wannan nake cewa insha Allah ina fata a yi haƙuri. Kila na yi ta muku maganganu, na yi muku Hausa, kila ba ku gane Hausa ta ba, amma dai Gombe ai duk muna Hillani, kuma waɗanda ba mu koma kamar Kanawa ba, waɗanda su Hausa su ta ɓace, abin nan, hillancin su ya ɓace, kuma gashi ba su iya Hausa ba. Saboda haka, amma mu nan gwargwadon hali, alhamdulillah, ga muna mutanen Gombe da mutanen Sokoto da Bauchi da ina, Hausa mu duka mata ta zama guda. Ta Kanawa ce adda bambanci, sai an je Hausa Kwatas. Amma dai duk da haka, insha Allah, abokanmu na kuma insha in suka yi magana muna ganiya, mu ma kuma insha Allah in muka yi magana za su yi ƙoƙari su gane. Da wannan nake cewa kun ji abin da na faɗa na matsalar zamani da ya zan wajibi mu tashi tsaye. Kun ji abin da na faɗa na sababin abin da ya kawo mana cikin wannan yanayi da muka samu kanmu. Kun ji na faɗi hanyoyi na hita daga cikin irin wannan yanayi, wanda ya fara da istighfari da addu'o'i da kuma samun sana'o'i. A cikin sana'o'in ga na kasa su kashe uku. Na faɗi na kiyo, na faɗi kiyo na waje, na faɗi kiyo na cikin gida. Wasu mu nan kama suna da sanduna don suna da shanu a cikin jeji waɗanda aka yi musu kiyo, kuma alhamdulillahi Allah ya sa albarka a cikinsu. Wasu mu kuma ba su da su, amma suna iya yi nan gwargwadon abin da mazaizansu ko ƙwayensu za su yadda su yi. Sannan na faɗi game da abin shahi shuke-shuke, na faɗi muhimmancin shuke-shuken ga, na faɗi yadda shuke-shuken ga za su kasancewa, na faɗi ƙanana, na faɗi manya, na faɗi masu sauƙi, na faɗi mutawassidai. Saboda haka a ciki ba a rasa na kamawa. Ina tabbatar da wannan bi iznillah, in dai mun mai da hankali, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sannan a ƙarshe na faɗi yadda za a sarrafa, duk da ba a samu isasshen lokaci ba na yadda za a sarrafa da wasu abubuwa da muke da su, amma kuma duk babu matsala. Na san ita gidauniyar zakka da waƙafi ta Gombe ta yi waɗannan abubuwa kuma tana bisa ga yansu na irin wannan training da ake bayar da ba gwada muku da ku yadda ake horar da ku. A nan ma ga wasu abubuwa da ina kyautata zaton ku kuka yi, tunda na ga ana kawo su ana sakawa. Don haka shi ma duka wata hanya ce ta riƙe kanku da kanku. Kuma Allah shi muna jagora, Allah ya sa mu bai ɗauku da tamu albarka, Allah ya wa aurarrakin ku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, bai ɗauku da sana'a ku Allah ya sa mata albarka, ya sa mu sauran al'umma musulmi, Allah ya kore mana wannan talauci, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu iko masa da'a bayyane da ɓoye, Allah ya haɗa kan mu waje guda, Allah ya sa kuma aljanna ce makoman mu da mu da uwayenmu da gairi hisab. Da wannan nake cewa fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.